Wannan matar da take gefen lauya, wato Barista Ɗantani, ta bayyana yadda aka kama ɗanta, ɗaya daga cikin yaran da aka gurfanar da su a gaban kotu kenan a jiya Juma'a. Wanda da farko ta fara bayyana cewar ba ta da ko sisi a wurinta, daga jihar Kano ta ari kuɗin mota ta je garin Kaduna, wato jihar Kaduna, daga nan kuma motar dakon kaya ma ta hau ta ƙarasa birnin tarayyan Abuja, kuma shine zuwanta na farko birnin tarayyan Abuja, domin bata taɓa zuwa ba, jin sunan Abuja kawai take yi. Wanda a ranar da ta isa birnin tarayyan Abuja ma kwana ta yi a wani masallaci, sai washe gari da aka wayi gari jiya Juma'a ta ƙarasa kotun da aka tsaida waɗannan yara, ciki har da ɗanta, domin sauraron shari'arsu. Kamar yadda lauyan da ya tsaya wa yaran, wato Hamza Ɗantani, ya bayyana, inda kuma bayan ƙarasawar ta kotun take labarta wa lauyan da ya tsaya wa yaran hanyoyin da ta bi wajen shiga birnin tarayyar Abuja, har ma ta ƙarasa gaban kotun, inda har ma ta buƙaci su yi hoto da Ɗantani, lauyan da ya tsaya wa yaran, kamar yadda kuke gani, da ta bayyana cewar kodan wata rana. Kamar yadda kuke gani, ita ce tsaye kusa da wannan lauya wanda ya tsaya waɗancan yara, inda kuma ta ƙara masa da bayyana cewar wallahi yanda aka yi aka kama yaronta shine a yammacin wannan ranar ƙanin wanda aka kama ɗin bai da lafiya a gida, sai ta aike shi ya je ya siyo wa ƙaninsa magani a chemist, inda fitarsa ke da wuya aka kama shi. Ta kuma bayyana cewar a wannan halin yanzu haka ma mahaifinsu shi ma bai da lafiya, yana nan kwance. Banda wannan, babu wani abu da ta sani, babu wani abu da ya faru bayan wannan aiken da aka kama shi a nan wurin. Inda Ɗantani, kamar yadda ya rubuta, cewa irin wannan ina za ta samu ma'aikacin da yake da mataki na 15 kuma a birnin tarayyar Abuja, Abujan da bata taɓa ma zuwa ba, jinta take a suna sai a wannan karan. Kazalika ina ta ga naira miliyan 10 da za ta bayar ta karɓi ɗanta beli? Bayan kuɗin motar da za ta je Abuja daga Kano ma sai da ta ara zuwa Kaduna, daga Kaduna kuma ta hau motar kaya ta ƙarasa birnin tarayyar Abuja. Wannan al'amari ne da ya kamata al'ummar arewacin Najeriya, manyan arewa, su shiga domin yin abin da ya kamata. Kamar yadda lauyan da ya tsaya waɗannan yara ya bayyana a shafinsa cikin rubutunsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.